Fim ɗin Labarina dai ya ba da mamakin da ba a taɓa tunanin zai yi wannan trending ba a wannan shekara ta 2024. Tun dai fara fim ɗin Labarina aka ɗauko fim tiryan-tiryan, to wasu da yawa suna ganin cewa tun da Nafisa ta fita, to labari ya karye. To amma sai dai gashi gaba dai gaba dai fim ɗin Labarina ya ƙara gaba, inda duk inda ka zagaya a wajen da ake kallon fina-finai da ma masu turi na irin downloading, za ka ga cewa fim ɗin Labarina ake layi a tura. To saboda haka a wannan shekara ta 2024 ba a taɓa samun wani fim na Hausa wanda mutane har sama da mutum miliyan 1 suka kalle shi a cikin kwana ɗaya ba. To fim ɗin Labarina shine fim na farko wanda ya zamo ɗaya tilo mai taɓa zukatan mutane, musamman tun daga fara shi har kawo yanzu ba a ƙara samun wani fim da ya zo ya wuce shi ba. Tun baya dai an samu fim ɗin Izzar So wanda ya riƙa tashe tun bayan rasuwar shi ainihin daraktan wanda aka fi sani da Mustapha Nura Waye. Wannan shahararren fim mai suna Izzar So shi ma ya yi nasa lokacin. To amma ko shi ba a taɓa samun mutane miliyan 1 da wani abu sun kalle shi a rana ɗaya ba. To amma sai dai ga wani abu da ya faru mai ba da mamaki a masana'antar Kannywood wanda ya ja cece kuce. Wasu suna ganin cewa shi ne wanda ya fara samun wannan nasara a masana'antar Kannywood, Malam Aminu Saira. To a yanzu haka mutane suna ta jiran dako da kuma jiran me za shi ya faru a cikin wannan fim mai suna Labarina. To ni ne zan riƙa gabatar muku da wannan shiri mai suna Daga Kannywood a masana'antarmu ta Kannywood. Sai ku danna subscribing,